Ku tsaya ku ga bidiyon nan daga farko har ƙarshe, yana da muhimmanci.
Wani jariri namiji da aka haifa a jihar Ohio ya zama jariri mafi tsufa a duniya bayan an haife shi daga ɗan cikin da aka daskare fiye da shekaru 30 da suka gabata. Jaririn mai suna Thaddeus Daniel Pass an haife shi ne a ranar 26 ga watan Yuli ta hanyar dashen ciki na IVF da ma'auratan Lindsay da Tim Pass daga birnin London suka yi ta hanyar ɗaukar ciki daga wata asibiti. Rahoton MIT Technology Review ya bayyana cewa an daskarar da ɗan cikin tun watan Mayun shekara ta 1994. Lindsay ta bayyana cewa mijinta Tim, mai kimanin shekaru 35, yana matashi a lokacin da aka ƙirƙiri ɗan cikin da yanzu ya zama ɗansu.